Al'ummar jihar Kano shaida ne kan yadda ginin ganuwar Kano ya tasamma ɓacewa, ganin yadda a kullum ake samun wasu mutane na amfani da manyan motoci suna ruguje ta, suna gine-ginen shaguna da ofisoshi da gidajen mai har ma da na kwana. Jama'a sun sha zargin mahukunta, musamman gwamnati, da yin amfani da damar ta wajen bayar da kyautar fili akan badalar ko ma sayar da fulotai akan ganuwa ba tare da la'akari da muhimmancin da take da shi ba a tarihi. Galibi dai ƙasashen da suka ci gaba kan adana irin waɗannan abubuwa na tarihi tare da inganta su saboda matuƙar alfanun da ke tattare da su ta fuskoki daban-daban, musamman ma ta fuskar tattalin arziki, inda akan samu mutane daga ƙasashen ƙetare masu yawon buɗe ido. Haka zalika badala kan taimaka wajen inganta tsaro a ƙwaryar birnin Kano da dai sauran abubuwa da dama. Sai dai duk da wannan muhimmanci da tarihin badalar Kano ke da shi, al'umma na ci gaba da kasancewa da tambayoyi a zukatansu. Misali, shin wa ke da alhakin ruguje ginin badalar a nan Kano? Shin amfaninta ya ƙare ne? Idan haka ne, me yasa wata gidauniyar ƙasar Jamus a shekarun baya ta kashe kuɗi wajen ɗaukar nauyin sake gina ganuwar? Idan sayar da ita ake yi, ina ake kai kuɗin fulotan badalar? Shin wannan na nufin ban kwana al'umma ke yi da badalar kenan? Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.